أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. An aiko mani da wannan saƙo a kan wani jawabi wanda na yi watakila wata guda ko wata 2 da suka wuce, na cewa ba shakka bai kamata ba a riƙa amfani da loudspeaker, abin ƙara murya, ana kiran sallar Juma'a, wa ana kiran sallah da kuma karatun sallah a bayyane. Ministan addini na Saudi Arabia ya gaya ma mutanen Saudi Arabia cewa su bar amfani da na'ura ta ƙara murya don kiran sallah. Ya ce za a yi amfani da ita ne kurun wajen kiran sallah, haka ya ce. Azan da iƙama. To, Abdullatif Al-Sheikh shi ne minista na addinin Musulunci, ya aika ma duk masallatai a Saudi Arabia. Sannan kuma ya ce kuma kada a cika sautin, wato ƙarfin, a rage shi zuwa ga me? 1/3. Kada ka cika 1/3, wato in 100 ne 30. An hana. Sai ya ba da labarin abin da ake nufi da azan shine the first call for prayer. Wannan ba haka ya kamata ya ce ba. A'a, yana gwada muhtar ɗin farkon shigar lokacin sallah, abin da ya kamata ne ya ce. Iƙama kuma lokacin da liman ya tsaya zai yi jagorar wannan sallai. Sai ya ce wannan fatawa tashi akan hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne na ɗaga murya. Sai Manzon Allah ya ce, "Kai, wanda kuke kira fa yana kusa da ku, ba sai ka ɗaga murya ba." Sai suka ce kuma wannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya mutu shekaru 20 da suka wuce, da Salih Al-Fawzan, ban sani ba, ina tsammanin yana da rai, cewa na'ura ta ɗauka murya kuna amfani da su wajen kiran sallah da iƙama. Wannan ana so a hana malamai wanda suke amfani da wannan na'ura suna maganganu ba tare da tunani ba. To, ‘yan uwana musulmi, kun ga cewa dai addinin nan dai na kowa ne mai hankali, mai so kuma ya gyara rayuwar mutane a lokacin da ga kuskure. To, na karanta littafin shi Sheikh Uthaymin 05 wajen shafi 1700 akan sallah. Shi wannan na Sheikh Saleh Alfauzan shi ma na karanta shafi 285 ne da 95. To gaskiya in wani musulmi, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce shine gaskiya. Neman ilimi farilla ne, wajibi ne ga duk wani musulmi. Kuma wannan neman ilimi ya fara daga shekara 7 na rayuwarka zuwa lokacin da za ka mutu. Misali ne yanzu kuna tsammanin zan yi kuskure a addinin musulunci wajen sallah? Ba ta yiwuwa. Shekara 68 ina karatu, a cewa har yanzu ban san abin da nake yi ba, ban san gaskiya ba, ban san ƙarya ba, ban san bida'a ba. To duk abin da suka ce wannan ba gaskiya, akwai ƙari. Shi kiran sallah ba kurun ana yin shi ne ba lokacin manzon Allah in za a yi sallah. A wannan lokaci ana amfani da shi ne a kirawo musulmai zuwa ga wani abu wanda yake yana da muhimmanci, za a gaya musu kowa da kowa ya ji. Lokacin da aka yi wahayin ba sahabbai izinin su kare kansu, udhina lilladhina yuqatiluna bi annahum zulimu, kiran sallah aka yi. Sai Huzaifa ibn Yaman ya ce a'a, aiko lokacin sallah bai yi ba. Kun ga ashe aunawa ake yi. Ya yi haka da hannunsa, ya ce lokacin sallah bai yi ba. Me ya faru? Aka ce ku je, manzon Allah yana neman ku. Sai suka je. Sai ina tsammani ba Bilal ne ba, wannan sahabi ne, Amar ne Ibn Yasar, shi ne ya zo ya karanta wannan su aya, udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu. Ashe kun kake nan, wannan shine dalili na biyu. To amma ku yi tunani lokacin nan yaya muryar ita Bilal take in ya hau ikon Allah subhanahu wa ta'ala ya danganta ga inda iska yake zuwa. Amma gida 40 aka ce ko gida 4, wanda ya ji kiran sallah lalle ne shi ne zai je masallaci, ba wanda bai ji ba. To dan me kenan tunda an ce babu takalifi za ka matsa ma mutane akan abu wanda yake an ba da rata kuma an ce ka yi shi ka tabbata cewa kana cikin kwanciyar hankali? Don me za a kiran sallah a wannan zamani namu? Kowa bai san lokacin sallah ba. To ƴan uwana musulmi, ina jin tausanku. Sai na buɗe littafin wannan malamin Sheikh Saleh Al-Fauzan don saboda in ga me ya rubuta game da yadda ake sallah. Gaskiya ba wani abu wanda yake ban sani ba. To amma ga wani abu wanda nake so in ja hankalinku. Gobe Juma'a, ya ce sihhatul Juma'a ذكر أهل العلم أنها يشترط لها أربعة شروط. الأول أن تصلى في وقت محددة، وهو على صحيح يبدأ من الزوال إلى خروج وقت الظهر، فلا يجوز أن تصلى Qabla waqt wala ba'dahu. Fa in fatat waqtaha fa innaha tusalla zuhuran wala tusalla juma'a. Abinda kenan nake so na gaya muku, 'yan uwana musulmi. Abinda ke cikin wannan littafin, to ban yi tsammani ba a arewa akwai mai wannan littafin. Aljahala bi masail al-i'tiqad wa hukmuhu, Abdulrazak ibn Tahir ibn Ahmad Ma'ash shi ya rubuta shi. Shekarun littafin nan 25. A cikin shafi na 260 za ku ji abin da aka ce. Ya ce ma ya zalallahu subhanahu wa ta'ala ya garasa lihada dini garsan ta kuma bihin hajjajahu ala ibadihi yujahiduna fi bayani dinihi wa shar'ihi min al-ilhad fi kitabihi wa dinihi wa sarfahu an mawdu'ahu, kama qala Imam Ahmad: Alhamdulillah alladhi ja'ala fi kulli zamanin fitratan min ar-rusuli biqaya min ahli al-ilmi yad'una man dalla ila al-huda wa yasbaruna minhum ala adha yuhayyuna kitaballahi mauta wa yabsuruna bi nurillahi ahli al-ama. Abinda suka ce, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa barin jama'a ba a cikin jahilci wanda suke da imani. Yana garasa, yana kafa a cikin wannan addini kafi mai ƙarfi, wa far'uha usuluha thabitun wa far'uha fi sama'i tuquma bihim hajajahu, wanda suke tsaye da hujjojin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayinsa, suna jihadi, suna ba da ilimi akan bayyana addininsa, tashin kiyama da shari'arsa daga ilhadi, abinda ake so abin da a taushe, a batar da shi daga cikin littafinsa da hanyarsa, da kuma canza lankwasa ma'ana da hujja da dalili daga inda aka aje wannan dalili da hujja akan malantar Rasulullah da kuma abinda sahabai suka gaya mana. Sai Imam Ahmad ya ce ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan kowane zamani bayan manzanni yana hiddo da mutanen ilimi. To ‘yan uwana musulmi, abinda nake so gare ku, wanda Allah ya ma falala, ku diba ku ga wannan littafi, ku diba ku ga girmansa. Sunan shi Lisan Arab. Wannan shine sihili na farko. Shafi nawa? Shafi 700 da nawa? 776 da 78, 779, 778. Yau za ka karanta wannan littafin. Sayan shi mafa na manta, nan akwai kuɗin da na saya amma dai ya ɓace. Yawa 117 kuɗin Egypt, 117.
Su sihili na ne ko biyar ne ko shidda. To abin da nake so ɗan uwana ka buɗa shi ne ka buɗe shafi na 583, za ka ga haddada mahdud. Ka je ka karanta don saboda ka san kai ɗinnan sakamakon ranar tashin kiyama. Ya ce waƙatul mahdud muhaddada. Menene alhad? Ya ce alfasul bainar shay'aini da Allah ya hatala da ahaduhuma bil akhirah aw li Allah ya ta'addi ahaduhuma alal akhirah. Mahdud wani abu ne wanda yake an riga an aje shi don saboda ya rarraba shay'aini, abubuwa guda biyu. Da Allah ya hatala da saboda kada su gamu a cuɗa su, ahaduhuma bil akhirah, ɗaya daga ɗaya, aw li Allah ya ta'addi ahaduhuma alal akhirah, kada ɗaya ta shiga cikin ɗaya. Ɗan uwana musulmi, ya kamata ka ce ka yi tunani game da sallar juma'a wadda za ka yi gobe, ka ga shin gaskiya ake gaya maka ko ƙarya ake gaya maka. Don saboda haka na ce ka karanta shafi 584, kwalam tsaga layi na 3 zuwa 585 layi na 3, don saboda ka san abin da ake nufi da had. A nan ciki za ga an ce game da Alƙur'ani kowace kalma tana da hadd da mutlaq, da farko da na ƙarshe. To, ‘yan uwana musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda sallar juma'a ta faɗi su uku, to shi ya shiga uku. Da ba haka shekarun da kai kana sallar juma'a ba cikin lokacinta ba. An baka bayani ka ce baka yadda ba. Baƙin mutum bai isa ba. Sai bature, sai farar fata, larabawa. To ga abin da suka ce maka. Su suna aikatawa ba su aikatawa. Don saboda haka ɗan uwana musulmi, wallahi ya rage gare ka. Allah zai tambaye ka, ikra kitabaka. Ka san littafin za ka karanta ranar tashin kiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce, man kana fi hadhihi a'ama, wanda ya zama makaho hadhihi a nan, ko wancan, fa huwa fil akhirati a'ama, haka ma zai tashi tashin kiyama makaho. To ya rage gare ku. Kada ku bi abin da muke ce maku. Amma ga Balarabe minista ya ce ku bar amfani da loudspeaker, sai kuma za ku yi kiran sallah. Kai ko shi ma wannan zamani bai kamata ba. Bai ce ba lalle ne a riƙa auna lokutan sallah zawali. Ka san shigowar sallar azahar, ka san shigowar sallar la'asar. ‘Yan uwana musulmi, ina jin tsoro cewa a Makka ba su sallah a cikin lokutan da ya kamata azahar da la'asar. Allah sauwaƙe. Don ba ta yiwa ka yi sallah a cikin lokutanta ba tare da ka auna zawali ba.
Ya rage gare ku. Assalamu alaikum.